Shi yasa ku ga tarbiyyar musulunci da ka'idar musulunci wajen mu'amala ta labaru da yaɗa su, za ka ga sun sha bamban da ka'idodin da 'yan jarida ke aiki da su a yau. 'Yan jaridu na yau, tun daga wayanda aikinsu na jarida ne har 'yan jaridan sa kai, 'yan social media, su abin da suke ƙoƙari ko da yaushe, bari in ba da labarin da in zamanto kafarmu ita ce kafa ta farko da ta ba da labarin, ni ne na farko da na gai, ko kuma wani labari zan bayarwa mai jan hankalin mutane wanda zai sa zan samu masu kallo da like da me masu yawa. Shi ne da mutane a yau, ba tare da auna cewa wannan labarin da zaka yada meye alherin da ke cikin yada shi. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wannan Allah yana gayi ne cikin Qur'ani, yake cewa a duk lokacin da labari ya zo mutane, ko dai na kwanciyar hankali ko dai na hirgici da tsoro, za ga mutane sun je sun yi ta yada. Da sun mayar da sha'anin wannan labari din zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam ko zuwa ga jagorori da ma'abuta ilimi daga hikima, to da su sun san matakin da ya dace su ɗauka game da wannan. Ku dubi Annabi alaihi salatu wassalam a yaƙin Ahzab, lokacin da aka zo aka ce mishi Banu Nadir ko Banu Quraiza sun warware alkawalinsu da ke tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi da ya tura sahabbai ya ce ku je ku bincika gaskiyar labarin. Wannan shine tarbiyya ta farko ta musulunci. Ba duk labari kake yada ba. Na farko, in labari ya zo ma sai ka samu tabbacin ingancin shi. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sannan Annabi ya ce in kun jiyo labarin, in ta tabbata gaskiya ne, kada ku gaya ma kowa, ku zo ku gaya mi. Da akwai labarin da ba buƙatar ka gaya mutane shi. Yanzu misali, Allah ya tsare, kana rayuwa a wuri sai aka samu labarin za a kawo hari gobe. To su jami'an tsaro a matsayinsu na ƙwararru masu hikima sai su ɗauki matakan da ya dace su ɗauka. Akwai lokacin da ba maslahar a gaya muku saboda duk za ku ruɗe. Da haka sai su ja baki su yi shiru, sai su ɗauki matakan da ya dace su ɗauka. To amma mu kuma yanzu za ka ga mutum wai har ƙoƙarin yake ya binciko labarin da gwamnati ta ɓoye. Ko ba haka ne ba? Ce mun sa a wata majiya kuma masadir mana za ka tausaya ma ababen da mutane ke dogaro gare su wajen rawaito labaru. Sai mutum ce mun ji daga wata majiya mai ƙarfi. To wannan majiyar wace iri ce? Kaga wannan in a ka'idar malaman hadisi ne ba su karɓa wannan labari. Ko wani daga cikin makusanta wani ya gaya muna, ko a ce wani ganau ko wani jiyau ya ba mu labari, amma baka san wani irin mutum ba ne, mutumin ƙwarai ne ko mutumin banza. Ko da mutumin yana wurin abin ya faru, wallahi yana iya ƙarya. Kyaukyawan misali, a azumin nan na ga wanda hito yake roƙon gafara ga wani minista saboda ya mai ƙarya. Wani abu ne ya faru, musulmai suka mutu, ya hito ya bayani a matsayin shaidun ganau, aka yada labarun kuma sai an mutane sun yi ta komantar, suka yi ta gini kan wannan labarin. Sai gashi da kanshi kuma ya hito daga baya yana cewa Allah ba shi uzuri, ya yi ƙarya. An fahimci wannan? Sannan waɗanda suke muku ta'addanci suna daga cikin ababen da ke ƙara musu ƙarhi. Idan ya zamanto sun kashe muku mutum 100, kuka hito kuka yada, kowa hankalin shi zai tashi. To wannan hirgicin da tsoron shi yana daga cikin abin da ke taimaka musu. Daman so suke ku yi mai ku ji tsoron su, ku ji cewa sun yi ƙarhin ku. To in ana yada waɗansu labaru, ana yada zaga mai har wanda zai yaƙar su, har sojan da zai je hilin daga, za ga a tsorace zai je. To shi kuma abokin hamayyarka ko abokin gwamzawarka, da ka ji tsoron shi, to shi kenan. Yana daga cikin hikimomin da yasa idan mutum zai yaƙi da Annabi alaihi salatu wassalam, tun akwai tahiyar wata ɗaya sai Allah ya saka jin tsoro cikin zuciyar mutum, saboda tsoron wanda kuke buga da shi yana daga cikin sabubban da ke karya ka. Sannan wani lokaci zaka ga an zo an kashe musulmai, an zubar da jini, an yi ta'addanci, sai ga ana ta yawo da hotuna. Wai ga mutum na gwada maka, duba na an yanka wani. To in na ga an yanka wani, me zan samu jiki? Kuma kai da ubanka ne aka yanka, zaka gwada mishi?
Ko in ma ka gwada min, za ka ji daɗi a ce ko ina shi ne ana ta yawo, ga babanka na ana yankan shi? Wani lokaci ma za ka ga abin da zai faru na labarun, za ka ga wani lokaci mutum har tsiraicin shi ya bayyana, amma duk da mutane ba su kallon alhorman mamaci, haka suke ta yada labari. Lamurra dai ga suna wanda sai dai Allah madaukakin sarki ya sauke. Har ta kai inda saboda tsananin son labari, za ka ga an zo mutum na ƙoƙarin halaka, maimakon ka kai ɗauki ka tsaya kana ɗaukar hoto ko kana bidiyo. Kasuwa na kama da wuta, ana gobara, wani mutum ya zo, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a yanzu haka ga gari kaza." Me ya fa'idar wannan? Maimakon ya ba da ɗauki, ko mutum ne an yi hatsari, mutane jina-jina cikin jini, maimakon ya ba da gudunmuwa sai tsaya yana bidiyo, ga muna a daidai wuri kaza an yi hatsari, mutum ka to a yanzu ma da ake wannan magana dai mutum uku sun leƙa gidan gaskiya. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce mutane sun gyara a babin tarbiyyarsu da rayuwarsu.